Ka yi bismillah, ka fara alwala, mu kiyaye, ka wanke hannunka, ka ɗebi na biyu, sai ka kuskura baki da shekarwa a hanci. A ƙa'ida a alwala, a ƙa'ida ba a sabunta ruwa tsakanin kuskuren baki da shekarwa a hanci. Ɗiba ɗaya ne ake sa rabi a baki rabi a hanci. Bayan ka yi wannan sai ka wanke fiska, sai ka wanke hannun dama har zuwa nan gwiwar hannu. Fahimtar Abu Hurairah radiyallahu anhu, in yayi haura kaɗan babu laifi. Sai ka wanke hagu. Sannan a wurin shafan kai, in an shafi kai ba a sake taɓa ruwa, ake shafan kunne saboda al'udhunani minar ra'as. Kana shafan kai ba za ka sake taɓa ruwa ba, sai ka sa hannu a kunne, ba a sabunta ruwa. Sai ka je ka wanke kafa. A wurin wanke kafa mafi kankanta ka wanke zuwa me? Zuwa idan sawu. Amma in ya haura haka bisa ga fahimtar Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya halatta. Na'am, a wannan babin an kammala alwala, addu'o'i da ake guda uku ne. Na farkon shine kana kammala alwala, abinda ake wankewa na ƙarshe a alwala shine kafar hagu. Kaga kenan muna da zikiri biyu alwala. Na farko bismillah, na biyu na kammalawa. A magana mafi inganci babu wani zikiri da ake a cikin alwala. So ana kammala kafar wanke hagu sai a ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan hadisi ne na Ibnu Amir al-Juhani radiyallahu an, riwaya ne na Muslim a littafin farko, hadisi na 209. A cikin wannan hadisi na Muslim fa yin halake cewa duk wanda ya kammala alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, yana faɗanta, annabi ya ce illa futihat lahu abwabul janna ath-thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Kana karanta za a buɗe maka dukkan kofofin aljanna guda takwas, amma zai shiga aljanna ta ƙofar da ya ga dama, sai ya zaba a cikin guda takwas nan, dan kasa aljanna ba ƙofa ɗaya ba ne. Addu'a ta biyu sai ka kara da cewa Allahumma ja'alni minat tawwabin, ya Allah ka sanya ni a cikin bayinka masu tsananin tuba. Tsananin tuba shine yawan tuba. Waj'alni minal mutatahhirin, ya Allah ka sanya ni a cikin bayinka masu tsarki, masu tsarki daga najasa, masu tsarki daga shirka da duk wani sabon Allah. So kana karanta addu'a ta farko sai ka karanta wannan addu'a ta biyu, ita ma addu'a ce ingantacce. An ka duba ta hakikin sunan na Imam At-Tirmidhi mujalladin farko hadisi na 18, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tabbatar da ingancin hadisin. Amma a da mukan kara da cewa waj'alni min ibadika salihina. A magana mafi inganci wannan bai zo a cikin hadisin da ya inganta ba. Sai addu'a ta uku, na'am, ita ce kafaratul majlis. Ita ake karanta idan za a tashi a majalisin da aka zauna, ko aka yi karatu, ko aka yi mitin, ko aka yi ganawa, ita ake karantawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ashhadu an la ilaha illa ant, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Astaghfiruka, ina roƙon gafararka, wa atubu ilai, kuma ina tuba zuwa gare ka. Ina roƙon gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka. Insha Allah ta'ala wannan addu'a tana da muhimmanci.